U Global, celebrating the digital world.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, ina son nuna godiya na da kawo ziyara fada na da ranar nan. Kafin ka zo, ina da labarin zuwan naka. Shi Overseer ya faɗa min cewa lallai akwai baƙo da zai zo daga Lafiya. To, ina maka maraba da zuwa. Sunana Usman Abdullahi Ohimege Opanda. Ni ne babban basarake na nan kasan na Toto Local Government Area gaba ɗaya. Kuma kasana da yawa suna bakin ruwa.
Kamar yadda aka sani, yankunan ƙananan hukumomin jihar Nasarawa akwai waɗanda ke bakin ruwa, kama daga yankin rayawa ta Loko da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma yankin rayawa ta Umawashi da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Toto, suna bakin ruwa. Gwamnati ta sha yin kiraye-kiraye da bayanai game da al'umma da ke zaune a bakin ruwa. Ku ne iyayen ƙasa. Gwamnati ta faɗa muku, ku faɗa musu abubuwan da suka dace. Zuwa wannan lokacin, ranka daɗe, me kuka faɗa musu ko me kuke faɗa musu game da waɗanda ke zaune a bakin ruwa ko abin da ya kamata su yi ganin cewa ana hasashen samun ambaliya a wannan wata na Satumba?
To, alhamdulillahi, na farko dai ina son nuna godiya na da zuwan da ka yi. Wannan ya nuna cewa gwamnati tana da damuwa game da mutanen da suke bakin ruwa. Shi ne sanadiyan da ya sa ka taso domin ka zo ka ji daga gare mu irin halin da mutanenmu suke ciki. To, babu shakka ruwa na zuwa. Kuma ba da jimawa ba, da yiwuwa ruwa ya fara kwashe mutane. Amma yanzu dai kan suna cikin ruwa, amma ba su fara tashi ba tukuna. Abin da ya sa kuwa ba za su iya tashi ba shine alkawarin da gwamnati ta yi ba ta cika ba. An yi alkawari za a gina musu matsuguni inda in ruwa ya kwaso su za su zo su samu wurin da za su zauna, har yanzu ba a gina ba. Don wannan abu muhimmi ne fa. Don tun shekarun baya ake ta magana za a gina musu, har yanzu ba a gina ba. Ko watan da ta shige, yanzu ba muna September ko? To, August ne ma ko, mataimakin gwamna ya zo Toto nan. Ya sa duka mutanen da suke bakin ruwa su zo, yana so ya gansu. Sun je sun haɗu da shi a Toto. Sun kuma gaya masa damuwansu. Shi kuma ya yi alkawari cewa in Allah ya yarda ba da jimawa ba za a gina musu inda in ruwa ya kwaso su za su zo su zauna. To amma ina son gaya maka har yanzu ba gina ba. Ko da ma ruwa ya kwaso su yanzun nan, to sai dai su zo su make a gidan wayanda suke da 'yan uwa, wanda kuma ba su da shi dai su zo su make a makaranta ko a wani wuri. To kaga damuwar da ke wurin kenan. Saboda haka ni na kuka ga gwamnati a hanzarta a yi wannan aikin da aka yi alkawari za a yi. To shine mafi alheri a gare mu da kuma gwamnati ma gaba ɗaya.
Ranka daɗe, sau da yawa mutane da ke zama a bakin ruwa, idan aka faɗa musu su taso daga bakin ruwa zuwa wani waje, suna kalli abun a matsayin ƙalubale, ganin cewa sun saba da zama a bakin ruwa. Amma ku a naku ɓangaren da kuke musu bayani baya ga batun gwamnati, me suke cewa muku? Me suna kallon ku kamar kuna takura musu ko suna goyon baya abin da kuke faɗa musu kai tsaye?
To, abin da nake so ka gane shi ne, duk inda aka haifi mutum, ko da bukka ne, to inda ya girma kenan, kuma ba zai so ya bar wannan wurin ba. Amma in dole ya zo mishi, dole ya tashi ya bar wannan wurin. Ai tashi da suka yi dole ne kan sa su tashi ai. Bai ba da son ransu ba ne. Don me? Ruwan ya zo barna da yawa yake yi. Na farko zai kwashe gonaki. Kaf gonan da suke gadara da shi suke samun abinci, ruwa ya kwashe. Gidan da suke zaune ruwa ya kwashe. To kaga ya zama dole mutum ya tashi. To shi yasa aka ɗan samu damuwa da su, ba sa so su bari. Domin in haife su a wurin, sun girma a wurin. Kuma damuwa na biyu shine ma in aka ce su tashi ɗin ma, ina za su je su zauna? Tunda ba ba su matsuguni da aka yi alkawari za a musu ba. Kaga wannan abun yana nan.
Gaskiya, a ranka daɗe, kai ɗan asalin wannan yankin ne kuma kai jigon tun kafin a ce ka zama sarki. Gashi Allah ya baka sarkin wannan yankin baki ɗaya. Da wannan zan iya cewa ka san waɗansu daga cikin ƙauyuka na wannan yankin da ke zaune a bakin rafi. Ko za ka ɗan faɗa wa gwamnati ko mai sauraro ko mai kallo kaɗan daga cikin ƙauyukan da ake fargaban hakan zai iya same su, ko ƙauyukan da a baya sun taɓa abin nan haɗuwa da wannan matsalolin ambaliya?
Eh, abin da zan gaya maka shine a nan kasan Umaisha, to galiban garuruwan namu ma suna bakin ruwa ne. Domin garuruwan da ba sa bakin ruwa kaɗan ne kawai. Galiba suna bakin ruwa ne. Kuma abin ya zamana tun shekaru aru-aru abin yana faruwa. Tun shekaru aru-aru, tun muna yara ma mun girma mun samu abin yana faruwa, ruwa yakan zo ya zo ya kwashe su, su gudu su zo su ɗan makale a wani wuri. To kafin gwamnati su zo ta ce za ta kawo gudumawa, sun riga sun saba da wannan abin ɗin. Ba yau yanzu abin ya fara ba, abin ya jima. Kowane shekara sai an samu irin wannan damuwa ɗin, amma yakan fi juna. Kamar wanda ya faru a shekaran 2012, 2012, to wannan ya fi barna fiye da kowanne da muka taɓa sani. Ba ƙaramin barna ya yi ba. Domin galiban ƙauyukan ɗin ma gaba ɗaya ma sun nutse ne a cikin ruwa. To, da yakan zo ya shigo ɗakunan ne ya haura, wani ya zo ya kama wurin roof, amma wannan nutsewa gaba ɗaya suka yi. To, kaga damuwan shi yana da yawa. Bayan lokacin da ruwan ya sake koma dawo suna ta gyara gidajen nasu, shekara mai zuwa kuma abin ya sake zuwa, ai kaga abin yana da wahala ƙwarai.
Akwai rikitarwa.
Ehe, to abin da ke faruwa kenan.
Ranka daɗe, ina saƙon sarki zuwa ga mutanen yankin da ke zaune a bakin ruwa dangane da wannan batu na ambaliya? Me saƙonka na musamman zuwa gare su?
Na farko dai, mutanen na sun riga sun saba, kuma mun sha musu magana cewa in lokaci sun ga abin da ya faru, kafin su zo su yi barnan kayansu, su ɗiba waɗansu kayansu su kawo nan gari su zo su ɓoye. Kuma waɗansu suna yin haka ɗin. Amma abin da nake so in kira ga gwamnati shine, idan gwamnati tana son ta taimaka wa mutanenmu nan, za a iya yi musu gida a inda suke zama ɗin. Wato gidan da za a yi musu ya zamana an yi mishi pillar foundation, kaman za a ginin sama. In aka yi kuma a yi decking nashi, sai a gina sama. To, ka ga wannan ba yanda ruwa zai iya kwashe shi. Sai dai ruwa ya zo gindin kasan ɗin, har ya zo ya koma abin shi. Su kuma suna da step, za su haura sama abin su, suna nan sama. In suna so su je wani wuri su sauko su shiga jirgi, su tafi inda za su je su yi harkansu, su dawo su koma gidansu. Gwamnatin Najeriya za ta iya yi, akwai kuɗi za su iya yi wannan ɗin. Ni abin da nake so kenan, in za su yi wannan ba ƙaramin alheri ne zai yi musu, zai yi ba. Sai ga mutane ma ba za su tashi a kauye kuma ba. Sai su ɗaure jirgin su a kasan gida. Kana nan a sama abinka, in ka sauko inda za ka je, ko ma za ka je wani unguwa, wani ƙauye ne daban ma, ka dawo, ko ma za ka je wani kasuwa ne, ka tafi abinka ka dawo, kai kana nan sama ruwa ba zai same ka ba. Amma a kasan ruwa ne. Me zai sa gwamnati ba za ta yi wannan ba? Ba wani kuɗi mai yawa za a kashe ba. Iyaka kawai a yi foundation na sama, aka yi foundation sai a gema kamar wanda ka san ana ginin gidan sama. Kaga haka zai taimaka ƙwarai da gaske.
To a ƙarshe, ranka daɗe, saboda lokaci ya rage mana minti 2 kaɗai. Wani alfanu ne al'umma ke samu a bakin ruwa? Ma'ana mutane da ke zama a bakin ruwa, wani alfanu suke samu, wani alheri suke samu da kake gani sau da yawa ba sa son bari bakin ruwa? Kai ɗan bakin ruwa ne, ranka daɗe.
To zan gaya maka gaskiya, idan ruwa ya zo da yawa kamar muke faɗin nan, to akan samu kifi mai yawa. Shekaran da in ruwa ya zo da yawa ba ƙaramin kifi ake kamawa ba. Domin kifaye za su shiga kurmi, za su hayayyafa, za su yi ƙwai, za su yi haihuwa 'ya'ya da yawa. To su kuma masunta sukan yi murna don za su samu kifi a wannan shekara ɗin. To, kaga alheri da ke wurin kenan. Ehe, da wannan ba mu da muke bakin ruwa ba, mutane da yawa ba su sani ba. Ehe.
U Global, celebrating the digital world.